Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Al'umma dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangance da dambaruwar da take tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin, wanda a yanzu haka dai wani ɗan ƙasa yake shaida mana cikin wata tattaunawa da take iske mu kamar yadda kuke gani, inda yake tabbatarwa da al'umma cewar babu problem tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin ɗin, inda matsalar take gwamnatin Jamhuriyar Nijar da gwamnatin Benin a nan rikicin yake. Akan wannan dambaruwa dai Jamhuriyar Nijar ba sa'ar Benin ba ce, don haka Benin bata isa ta yaƙi Jamhuriyar Nijar ba. In za a shekara 1000 Benin ba za ta iya ba, kamar yadda dai jawabi yake iske mu a yanzu haka. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin saƙo da kuma warwara daga bakin wannan bawan Allah daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana kam da katar. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Tambaya ta farko bisa harakar Benin. Me za ku iya cewa game da abubuwan da Benin take yi kuma gwamnatin Nijar ya yi shiru ba tare da ya ɗauki kwakwaran mataki a kai ba?
Amsar da zani baki a nan, magana ta tsinkanin matsalar tsinkanin Benin da Nijar. Mu ba za mu ɗaukanta ba matsala wadda take kaman priority wadda za ta tsaida program na CNSP. Benin, tsakankanin Benin da Niger babu problem, tsakanin Beninois da Nigerian babu wani matsala. Matsala daga diplomasiya ne take ta Benin da ta Niger. Kuma siyasa ce ta Benin ta samu rauni da rashin samun shugabanni waɗanda suke tahiya tare da shawarwaki na talakawa 'yan ƙasa, shine kawo yau Benin aka samu wannan kuskure a tare da ita. To shi kuma wannan abun muna kyauta zaton ba za ya kawo wani riba ba ga Benin ko gwamnatin Benin. Kuma ita da kanta gwamnatin Benin babu wani abu na ci gaba ko wani haraka na geopolitik ko geostrategic da take da wani intérêt a kan shi dangance da irin wanga abubuwa da take yi. Sai dai kawai mu mushi wani dibi, misalin mu ɗauke shi kawai akan diversion. Na farko dai Benin ƙasa ce wadda ba ta daga cikin ƙasashe wadda za ta iya ta hana Nijar kwana. Benin ƙasa ce wadda ba ta daga cikin ƙasashe wanda za su iya su kawo ma tahiyar Nijar ko gwamnatin Nijar wani cikas ko na tangarɗa. Saboda idan kuka yi la'akari, muna da soji a bakin iyakan nan wanda cikin awa 24 yana iya annexen Benin. In ta kai can, in wannan abun ne ake buƙata. Pele da ke can wurin a cikin awa 24 yana iya annexen Benin, ya mai da Benin wata region daga cikin region na Nijar. Muna da region takwas. A yau in abu zai kai inda ba a tunani, Pele sai mai da Benin region ta tara a Nijar. To ba wannan bane tunanin CNSP. Tunanin CNSP ya wuce wannan. Ana ɗaukan Benin ne kamar wani ɗan group na diversion da Occidentaux suke amfani da shi. Sun yi ɗan base su da ake ce mishi Force en Attente a Benin. Wannan zama na Occidentaux na Français a Benin shine ake ce Force en Attente. Benin dai na farko ba za ta yi attaquer Nijar ba, kuma wa'annan mutane ba za su yi attaquer Nijar ba haka ido buɗe ƙarara, a haka kawai su zo su yi attaquer Nijar. Dan babu dama ko kaɗan da Nijar ta ba su, kuma ba za su ci riba ba. Amma sun girke a nan su sa Benin ta riƙa diversion don ta ɗauki hankalin gwamnatin Nijar. In ya so ta inda suke son su sawo matsala, mu mun hida son magabatanmu su ba da hankalinsu sosai zuwa ga abin da ya shahi Libi da Alger par rapport da Benin.
Saboda Benin diversion ne ake da ita. Me zai hana yau a kula da motoci na kasuwa masu ɗauko kayan abinci daga Alger suna zuwa Nijar? Ana kula shin direbobinsu da ma'aikatan motocinsu irin na da ne ko sun yi sauya? Wannan ya yi ɗauka mana hankali da maganan Benin. Saboda la'alla sai su iya kasancewa jami'an tsaro ne, la'alla sai su iya kasancewa agent de renseignement ne, espion ne masu leƙen asiri, ko kuma ta hanyar nan ana iya da guda-guda da goma-goma da hamsin-hamsin a riƙa shigowa da munafukai, azzalimai na al'umma, 'yan ta'adda, ana shigowa da su a tara su a cikin wani yanki na Nijar. A tada katsaniya daga cikin Nijar, su wa'ancan na Benin lokacin nan in za su iya ba da ta gudunmawa za su badawa. Amma ta gehe Nijar ba ta shigowa ta gehe, balantana a zambaci AES ta bakin Nijar, sai dai ta tsakiya. Misali ka ɗauka tsakankanin Chad da Nijar kenan Libi, tsakankanin Mali da Nijar kenan Alger. Ta nan wurin ana yin zirga-zirga a ciki, Libi Nijar ana zirga-zirga, Alger Nijar ana zirga-zirga. Wannan shine na son da a hankalta da wannan shigai da ficen da ake yi na sabbin huskoki da ba mu gane musu ba. Par rapport da Benin, diversion da ake da Benin. Benin in an shekara 1000 a haka ba za su iya ƙetaro ba su wuce Benin na kallon su, ko su ko nasaransu ba za su iyawa ba. To wannan shine abin da na yi son a kula da wannan par rapport da Benin. Ina ganin shine bakin amsar da zani ba da akan maganar Benin. Kuma gwamnatin Nijar ta ɗauki matakaiya daban-daban akan Benin wanda suke daidai da wanda suka dace da Benin, wanda suke su ne daidai da ya kamata gwamnati ta ɗauka a hankalce, a hikimance, a basirance. Gwamnati ta ɗaukan mataki kuma nan tana nan ga ɗaukan matakai wanda suka dace. Kenan wannan babu wani abun da zai daga hankali a kai, insha Allah.
To wannan kenan. Mai sauraro, mahangar ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar wanda muka samu wata tattaunawa da aka yi da shi, inda ya amsa tambayar da aka yi masa dangane da rikicin da yake tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin, inda ya haska wa al'umma inda yake ganin cewar diflomasiya ce kawai ta samu tangarɗa, amma ba wai batu ne na gwamnatin jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin ba, babu wata matsala a tsakaninsu. Matsalar dai a batu ne na diflomasiya da kuma gwamnati, inda ya tabbatar da cewar gwamnatin jamhuriyar Nijar tare da gwamnatin Benin a nan rikicin yake. Haka zalika gwamnatin Benin ba yadda ta iya da gwamnatin jamhuriyar Nijar, sai dai ta jira ko shekara 1000 za a yi bata isa ta nuna yatsa ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ba, kamar yadda kuka ji jawabi daki-daki dalla-dalla daga bakinsa. Mai sauraro, kun daɗe dai kuna sauraron wasu jawabai daga bakin masana akan wannan dambaruwa da take tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin, wanda dai a yanzu haka dai halin da ake ciki dai lamari ya ƙara yin tsamari kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Fatanmu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashen lafiya, ya kuma sa a samu sulhu da maslaha tsakanin gwamnatin Benin ɗin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin. Duk da dai a ɓangare guda gwamnatin Benin ɗin ta Patrice Talon, matsalar daga inda take Turawa ne suke ƙara harzuƙa shi, suke ƙara tura masa karan tsana da kuma ƙiyayya ta jamhuriyar Nijar, irin su Faransa da kuma ƙasar Amerika. To wannan lamari dai za mu ci gaba da jira tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya kawo ƙarshen wannan dambaruwa da take tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi da wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.